To ko za su shige, wai suna so su yi hoto.
Gaskiya kam. Ana ta alhamdulillah, alhamdulillah. To ku zo ku mata maraba. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya bar ku tare. Zauna lafiya. Masha Allah.
Alaikum. Zai ɗauko kayan nata.
Kayanta.
Na gajiya. Assalamu alaikum. Na gajiya. Da laɗan Anti Farida. Ga Hajiya Rakiya kuma matar sakatare. Ga matar sakatare Hajiya Rakiya.
Na gajiya.
Na ce mata ga suke mata ga.
Masha Allah. Ga Her Excellency.
Ga Her Excellency shi ne
Ya taru. Alhamdulillah.
Okay.
Kamar yadda kuke gani, an shirya amarya tsaf. Yanzu bayan wannan shirin kuma za a kai ta wajen mai martaba Sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi. A halin yanzu ana wajen farfajiyar ne, wato cikin gidan sarki, inda amarya take doso inda sarki yake, kamar yadda kuke gani, inda aka jera motoci tun daga bakin hanya can waje kenan. Nan kuma daidai wajen shiga ne inda za a shiga gidan sarki.
To, ya ce kuma cikin tular baburi.
Za ka shigo?
To dai bayan amarya ta je wajen sarki ta yi mishi gaisuwa, inda ta gaishe da shi, sai kuma aka ɗauko amarya kamar yadda kuke gani, za a sa ta a cikin jirgi domin a kai ta wajen mijinta, wato Fahad. Nan kuma 'yan uwa ne da abokanai suke ƙoƙarin su ma su shiga domin rakiya kamar yadda kuke gani. Wato bikin Aisha Kwankwaso yana ɗaya daga cikin bikin da ya shura sannan kuma ya suna a cikin wannan satin da ma gabaki ɗaya duniya. Kamar yadda kuke gani, amarya dai ga ta nan ana ta yi mata hotuna, ana ƙoƙari a kai ta gidan mijinta kenan, ana kuma yi mata fatan alkhairi. Ga ƙawayenta da 'yan uwanta su ma suna ƙoƙari su ɗauki hoto. Nan kuma ga 'yan uwanta da kuma sauran mutane dai dukansu dai a cikin jirgin. Sannan duk wanda kuka gani a cikin wannan jirgin, to fa yana ɗaya daga cikin family ne ko kuma amini wanda aka yarda da shi. Domin wannan private jet ne kamar da kuke gani aka ɗauka domin a kai ita wannan Aisha Kwankwaso a ciki. Sannan kuma duka waɗanda muke suke ciki, kamar yadda muka yi muku bayani, 'yan uwa ne ko kuma family, babu bare ko guda ɗaya a cikin wannan jirgin. Yanzu haka kuma an kammala, an sauko daga jirgi kenan, za a kai ita Aisha Kwankwaso ɗakin mijinta. Yanzu haka fitowa da ake yi, an ƙaraso garin da aka kawo ita Aisha kenan kamar yadda kuke gani. Wato dai har yau dai abin da mutane suke ta matuƙar bayani ko kuma in ce suke magana a kai game da wannan biki shine wannan biki an yi shi ne a cikin mutunci da girmama juna kamar yadda kuke gani. Nan kuma amarya ana ƙoƙarin a sauko da ita daga jirgi ta sauko ƙasa domin ta ƙarasa gidan mijinta. Ita kuma wannan baiwar Allah da take riƙe ta ita ce kamar ƙirjin biki a wannan ɓangare na Kwankwaso kenan. Amarya kuma ga ta nan a cikin kunya kamar yadda aka san mace amarya da kunya, a rufe ta, ba a son a bari wasu su ga fuskarta har sai ta je ɗakin mijinta. Wannan al'ada ce dai tamu ta Hausawa da muke yi, wanda yawanci za ku ga an rufe fuskar amarya ba tare da an bari kowa ya ganta ba idan za a kai ta ɗakin mijinta. Yanzu haka amarya ta shiga mota Daga nan kuma cikin yardar Allah sai cikin ɗakin mijinta. Kada a manta da like da sharing ɗin.